Cikin girmamawa nake muku sallama mafificiyar kima da cikar kamala. Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa da mu ta cikin sabon shirin Soyayya Madararta, inda muke karanto muku zafafan karatun littattafan Hausa wanda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan lokaci, tafa nake da wani shahararren littafi mai suna Aure ko Boko, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, zamantakewar iyali, tare da abubuwan da suka shafi aure da karatun boko cikin wasu da dama. Wanda yake zo muku daga nan Fresh Arewa TV. Ku yi subscribe, kana ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa ku biyo ni. Barkanmu da dawowa. A cikin babbar hedikwatar ma'aikatar sadarwa ta ƙasa, Nigerian Communication Commission da aka fi sani a taƙaice da NCC, da ke kan titin Aguiyi Ironsi Street, Maitama, da ke birnin tarayya Abuja. Motocin ma'aikata suke ta shigowa ɗaya bayan ɗaya a faffaɗar harabar ma'adanar motoci. Wannan motar nawa ne waccan, duk da cewa ba ranar aiki ba ce ba, amma alamu sun nuna wani muhimmin taro ne za su yi na ma'aikatansu ta da Board of Commissioners ɗinsu a babban ɗakin taron da ya fi kowanne girma a cikin ma'aikatar, duba da yadda suke ta shiga suna fita domin ganin komai ya kammala yacce suke so kafin isowar executive chairman, wato dai shugaban ma'aikatar. Kowannensu tsuke cikin suit mai kalar fari da baki, baƙi daga waje, wuyan ya sha tsuka da tie ɗin bature da takalma baƙaƙe sau ciki a ƙafafunsu. Sai da duk suka gama hallara a ɗakin taron suka nutsu wajen zamansu, kwamishinoni suka iso suka zazzauna, sannan suka ji daga wajen hall ɗin dirin isowar jibgegiyar motar executive chairman, wato Farfesa Zubairu Muhammad Numan. Farin dattijo mai kyakkyawar siffar Fulanin asali da tsantsar ilimin boko, inda a ce ana ƙura boko, to da na ce Farfesa Numan ya ƙure shi. Shi ɗin fitacce ne kuma sananne a ƙasar mu Najeriya akan harkar sadarwa, domin ya daɗe yana riƙe da manyan mukamai daban-daban a gwamnatin tarayya tun kafin ya karɓi ragamar NCC. Sannan tsohon malamin jami'ar Igbinedion ne da ke can kudu. Profeso Zubairu Muhammad Bafulatanin garin Numan ne, don haka kallo ɗaya za ka yi masa, ka tabbatar an zuba kyau a zamanin ƙuruciya, an sha gwagwarmaya a ilimin boko da ma'aikatan gwamnati, sannan kuma ana kan damawa da shi a shekarun girmansa. Domin kuwa na hannun daman shugaban ƙasa ne, duk da baya siyasa, shine ya ɗora shi a matsayin da yake kai a yanzu, wato executive chairman na Nigerian Communication Commission da aka fi sani da NCC. Yanzu haka Farfesa Zubair ya shigo hall ɗin cikin ƙaƙƙarfan takunsa, da ganinsa kaga baƙin bature, a gefensa hagu da dama wasu santala-santalan 'yan mata ne guda biyu, a idade ɗaya ta girma ɗaya, sun koyi shiga irin na 'yan matan zamani gogaggu, 'ya'yan gata irinsu, wato 'ya'yan ƙusoshin gwamnatin ƙasa ta Najeriya. Tafiyarsu kaɗai a barkallo ce, yayin da suka maka wasu baƙaƙen gilasai da aka fi sani da Prada, wanda ya cinye kusan rabin fuskarsu. Mayafan jikinsu duk da babu duk ɗaya, har gara ma na barbar, kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar 'ya'yansa ne na cikinsa, sabida tsananin kamanninsu da mahaifiyar tasu har ma da mahaifinsu, duk da cewa sun fi hasken fata kasancewar su mata ne. Shigowar hall ɗin ke da wuya, gaba ɗaya ma'aikatan suka miƙe domin girmamawa ga shugabansu, har sai da ya zauna a kujerarsa tare da 'ya'yansa a dama da hagunsa a kujera ta musamman da aka tanadar musu. Sannan gaba ɗaya ma'aikatan suka zauna a mazauninsu. Ma'ana dai suna shigowa gabaki ɗaya ma'aikatar kaf suka miƙe don girmamawa a gare shi. Bayan addu'ar buɗe taro daga limamin ma'aikatar, mai gabatarwa ya yi bayanin makasudin taron, wato taron ba na komai bane ba, na taya murna ne ga 'ya'yan shi Profesa Zubair ga kammala karatu daga jami'ar National Autonomous University da ke Mexico. Sannan Profesa Zubair ya miƙe ya jawabin godiya ga ma'aikatansa da duk kwamishinoninsa akan haɗin kan da suke bashi wajen gudanar da ayyukansu na sadarwa a ƙasa ta Najeriya. A ƙarshen bayanansa kuma ya ce daga yau ya ɗora babbar 'yarsa, wato Injiniya Halima Zubair Noman, matsayin mataimakiyarsa, wato executive vice chairman, ya kuma ɗora ƙanwarta, wato Hanan Zubair Numan, a.
Matsayin Human Resources Manager. Sannan kuma za su fara aiki ne a ofis daga sati mai kamawa. A cewarsa yana fata za su ba shi haɗin kai wajen gudanar da ayyukansu tare da su kamar yacce suka saba bashi. Nan ya ɗora da ce musu baya haɗa komai da waɗannan 'ya'yan nasa guda biyu, dalilinsa kenan na kawo su kusa da shi su yi aiki, don ba zai iya barin su su yi aiki a ƙarƙashin wani ba, balle a taka masa 'ya'yan nashi. A don haka ma ya kawo su ƙarƙashinsa. To dai ita a ɓangaren Hanan sai gyaɗa kai take yi kamar jangwala gwada, tana taunar cingam ƙaƙaƙaƙas cikin jin daɗin bayanin da mahaifinta ke yi. Ai gara duk su san matsayinsa a gun Daddy tun yanzu, kada ma su kawo musu raini don sun ga su yara ne. Yayin da Halima ta sunkuyar da kai cike da jin kunyar wannan rashin kawaici na mahaifin nata, me haɗa harkar ofis da ƙaunar da yake musu? Haba, saboda Allah fa, this is personal issue, a cewarta da ta ayyana haka a cikin zuciyarta. Daga nan shugaban ɓangaren ɗaukar ma'aikata na baya, wato former human resource manager, wanda yanzu ya koma ƙarƙashin Hanan, ya miƙe cikin rashin jin daɗi yayi wa 'ya'yan Profesa Zubairu barka da zuwa ma'aikatar NCC, wato Nigerian Communication Commission. Nan ya so mu alƙawarta musu cewa za su samu duk haɗin kan da suke buƙata tare da su. Ya yi bayanin ne cikin cijewa a madadin sauran ma'aikata, duk da ƙoƙarinsa na ɓoye damuwar wannan ragin mukami da aka yi mishi da 'yar cikinsa rana ɗaya. Daga nan dai aka fara ciye-ciye da shaye-shaye na alfarma, yayin da zukatan ma'aikata cike fal da magana wanda ba wanda ya isa ya furta kanzil. Don haka kowa ya haɗiye abin shi. Taron da ya ɗauke su awanni 2 cif kafin a watse, direba ya kwaso su Halima da Profesa Zubair zuwa ƙayataccen gidansu da ke haɗaɗɗen keɓantattun gidaje da ke birnin tarayya Abuja. Gidan Profesa Zubair na nan a unguwar Asokoro, wani tanƙameman gida ne mai ginin sama da ƙasa. Gabaki ɗaya ginin gidan an ɗauko samfur ɗinsa ne daga ƙasar Brunei. Sai dai abin da zai baka mamaki shine daga shi sai 'ya'yansa biyu suke rayuwa cikin wannan tab keken gida, sai tarin ma'aikata rututu maza da mata. Babu matar aure a cikinsa, balantana ma ka ce wai da matar aure. Asalin Profesa Zubair ya fito daga karamar hukumar Numan ta jihar Adamawa. Ya auri matarsa uwar 'ya'yansa Safiya, aure na saurayi da budurwa, wacce ita kuma Kanuri ce da ya auro daga Maiduguri. Don haka Halima da ƙanwarta Hanan kyawawan mata ne guda biyu. Wani irin sassanyen kyau ne da ya maida su tamkar ruwa biyu, Fulani da Kanuri. A iya cewa ruwa biyu ne ma. Allah mahalicci na mahaliccinku ya ba su wata iriyar siffa mai kyau da ɗaukar ido ga kuma jan hankali. Halima ce babba, sannan ƙanwarta Hanan. Shekaru 2 ƙwarara Halima ta baiwa Hanan. Hanan na da watanni 9 mahaifiyarsa Safiya ta rasu a dalilin cutar blood cancer, wato dai kansar jini. Daga dangin Halima har na Profesa Zubair sun yi ƙoƙarin karɓar yaran su riƙe masa, abin ya faskara, domin gaba ɗaya soyayya da yake wa mahaifiyarsu ita ce ta dawo kansu. Ya ɗauki soyayya da kulawar duniya ya ɗora musu har fiye da kima, musamman Hanan wacce aka mayar wa suna Safiya. Professor Zubair Numan shi ya ci gaba da rainon Hanan da madarar Nan har Allah ya raya ta da taimakon dattijuwa mai renansu, wato dai tsohuwa mai ran ƙarfe da ya ɗauko daga garin Numan. Amma fa ku sani mai sauraro, sunanta Asabe. Aikin Asabe kawai in Zubair baya gida ne, amma kuma idan zarar yana gida zai janye 'ya'yansa ɓangaren sai ya ci gaba da kula da su da kansa, baya taɓa gajiya da hidimarsu. Sai da Halima ta yi shekaru 12 ne babanta ya daina kwana kusa da ita, ya ware musu ɗaki kusa da nashi. Allah ya baiwa Halima wata irin ƙwaƙwalwa kamar kwamfuta, domin akwai kai tun tana ƙarama. Wannan na da alaƙa da tsadaddun makarantun da suke yi daga primary har secondary. Don haka ne ma ake taimata promotion kan promotion, wato dai ƙarin matsayi tun daga secondary a ƙananan shekarunta tun tana shekaru 15. Manyan darussan da Halima ta ƙware a kai su ne lissafi da kimiyya. Don haka tana gama secondary, Professor Zubair ya kai ta ƙasar Mexico ta yi digiri na farko da na biyu cikin ƙanƙanin lokaci a fannin injiniyanci da kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kam dai software engineering, yayin da Hanan ta karanci digiri akan human resource management. A shekarar da Halima ta gama masters ɗinta, Hanan ma ta kammala digirinta na farko. Ko da suka dawo ƙasa ta Najeriya bayan kammala karatu, Profesa Zubair ba tunanin da ya banda ya zuba a ma'aikatarsa ƙarƙashin kulawarsa yadda babu wanda ya isa ya taka su Ko ma dai su sha wahala yana raye ba ta da la'akari da ƙanƙantar shekarunsu ba, ai dai suna da kwalayen da suka cancanta a cewarsa, domin Halima komai nata first class ne, ajin farko ne a daraja ta farko. Hanan ce mai digiri mai daraja ta biyu. A cewarsa, a hankali zai sa tsofaffin ma'aikata su wayar musu da kai akan komai na NCC, wata kam dai Nigerian Communication Commission. Hakanan yake zaune, gauro ne tun mutuwar Safiya bai ƙara aure ba, domin yana da labarin yadda matan uba ke wahalar da 'ya'yan miji waɗanda babu iyayensa a gidan, amma fa yana da dalilin da ke hana shi aure da 'ya'yansa ba su taɓa sani ba, saboda yana matuƙar taka tsantsan, daga shi sai mahaliccinsa suka san yana taɓa ɗan neman mata, wa iyazu billah. Ba 'ya'yansa kaɗai ba, babu wanda ya san da wannan ɓangaren nashi, saboda baya jawo kowa a jiki, danginsa gudunsu yake yi sabida ba su da shi. Tsakaninsa da kowa harkar aike ce kawai, sannan bai amince wasu Halima yin ƙawaye ba bayan dawowarsu daga karatu daga Mexico. A cewarsa, kada a lalata masa su. Wanzami baya son jarfa. Ƙawar Halima ta jiki ɗaya ce a duniya, wato Zara Datti. Ta suka karatu a Autonomous. Ita Zara ɗiya ce ga tsohon gwamnan Bauchi, Bauchi ga wuri ga waina, ko na ce Bauchin Yakubu. Har gobe suna tare da Halima kusan kullum a waya. Waɗannan 'ya'ya biyu na Profesa Zubair halayensu sun matuƙar bambanta, duk da cewa kamar su ɗaya a fuska da zubin halitta da tsari. Halima duk wani hali na mahaifiyarsu ta kwashe shirin katakaf. Halaye ne na gudun duniya da ya kana har da kawaici. Yarinya ce mai hankali da sanin ya kamata, sannan bata ɗauki duniya a bakin komai ba. Mahaifinsu ya ƙware su ta fannin addinin Islama, domin bai taɓa ba su ilimin addinin Islama ba yacce ya kamata, ya fi ba da ƙarfi ga ba su tsadaddan ilimin boko. A tarayyarta da Zara Datti, Halima ta koyi muhimman abubuwa na addinin Islama: wankan janaba, alwala, hatta sallarta sai da ta gyara. Tana kuma ci gaba da neman sani akan addininmu na Islama da wa'azuzzukan da ake yi a yanar gizo. Malamai iri-iri take kunnawa irin su Mufti Menk da dai sauransu don dai ta inganta addininta na Islama. Yayin da Hanan duk wani halin mahaifinsu duk ta kwashe su rankata kaf, har ta ma ɗora wasu nata a kai. Faɗin rai, san duniya da gudun talauci, duk wata harkar ta in dai da talaka ba za ta yi ta ba. Shekarun Halima 24 da haihuwa, yayin da Hanan ke da 19. Wasa farin girki. Aure ko boko. A nan kuma Welfare British English College WBEC, makarantar koyon Turanci, rubutu da karatu da public speaking da ke Zoo Road Kano, wato Welfare British English College tare da gudunmawar Global Education Foundation GEF, cibiyar da take tallafawa ilimi a ƙasashen Afirka, sun ɗauki nauyin karatun mutum 4,000 maza da mata 'yan asalin jihar Kano daga ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar Kano, waɗanda suke da sha'awar koyon magana da Turanci, rubutu da karatu da public speaking a ranakun Asabar da Lahadi. Za a raba wa ɗalibai kayan karatu da na rubutu kyauta tare da tallafin kuɗi, wato training allowances, da kuma certificate idan an kammala karatu. Masu son wannan moriya za su zo ofis ɗin makarantar da ke Zoo Road tare da hotuna guda biyu da ₦3,000 kacal kuɗin fom da ID card da certificate da za a baiwa kowane ɗalibi. Domin ƙarin bayani, ana iya zuwa ofis ɗin da ke lamba B5 Alhamsat Tower 2, daura da ƙaramin gate na Shoprite da ke Zoo Road a nan ƙwaryar birnin Kano ta Dabo. Ko a kira lambar waya 08066666915, wata kamde 08066666915. Sanarwa daga Hajiya Maryam Idris Ahmad Doyana, sakatariyar cibiyar Welfare British English College da ke nan ƙwaryar birnin Kano ta Dabo. Aure ko boko. Bayan sun dawo gida a ranar da daddare, suka haɗu da mahaifinsu a babban falonsa. Daddy, kamar yadda suke kiran baban nasu, wato Farfesa Zubair Numan. Nan ya dubi kowace yana murmushi da kofin tataccen inabi a hannunsa.
A'a, duk gajiyar taron ne Halima, tun dawo mu ban ji motsinki ba.
Nan Halima ta yamutsa fuska kana ta ce, "Actually Daddy, ina cikin wani tunani ne, sai naga kamar matsayin da ka bani ya fi ƙarfi na. Executive Vice Chairman ta NCC gaba ɗaya fa Daddy, ni ce fa mataimakiyarka. Kai kaɗai ne a sama na, ai ma'aikatan ba za su ga girma na yadda kake tsammanin ba. Tunda sun san experience ɗina bai kai in karɓi wannan babban matsayin ba." Nan Profesa Zubair ya ajje kofin hannunsa, ya mai da hankalinsa ga Halima kana ya ce,
Halima, wannan ƙasar tamu ta riga ta yi lalacewa da kowa nasa kaɗai kawai yake ginawa.
Ba ki da matsalar komai, zan ɗaukar miki PA, wato personal assistant. Sannan tsohon mataimaki na ba kore shi na yi ba, na haɗa shi da wani mukami ne daban da bai kai naki ba. Cikin ma'aikata kuwa duk wanda ba zai darajta ki ba ko ya girmama ku, wallahi korarsa zan yi. Zan ƙara haɗa su in jaddada musu wannan kashedi.
Nan Halima ta kama kai alamun abin yayi mata ciwo. Ha, Daddy, please, don't do that. Kar kai haka, I beg your pardon, Daddy. Ka bar su haka, na tabbatar za su bi umarninka. Kar kai musu tsauri da yawa a kanmu, za su tsane mu. Na san yacce zan tafiyar da komai, amma kamar yadda ka ce ɗin, ina buƙatar personal assistant. Mataimaki ƙwaƙwara wanda ilimin sa ya kai ya zama PA ɗina.
To babu damuwa. Muna da applicants masu neman aiki da muka yi shortlisting ɗinsu. Zan duba ɗaya a ciki wanda na tabbatar bai taɓa aiki da kowa ba, kuma bai taɓa aiki da kowace ma'aikata ba. Hikimar a nan shine ina so ya zama abokin shawararki kuma mataimaki wanda ba zai yarda da munafurcin ofis ba. Dan na ga duk sun shaƙa da mukamin da na baki, to wallahi sai dai su mutu, ta Allah ba tasu ba. Amma kun shigo NCC kenan, in ga wanda ya isa ya taka min ku.
Ita dai Halima kasa cewa komai tai, sai Hanan ce take dariya, kana ta ce, "Daddy, wallahi shi yasa nake son ka, Daddy, wallahi. Aikin ka yana kyau. Allah ya bar min Daddy na. Wallahi na ji daɗi, Daddy." Nan ta faɗa tana mai kwanciya a gefen kafaɗar mahaifin nata. Farfesa kuwa murmushi ya irin na manyan attajiran nan, kana ya ce,
Babu komai. I can do anything for you, my lovely daughters. Zan yi duk abin da ya dace ne muku, in har bai fi ƙarfina ba. Ni dai burina ku kula da kanku, ku fita daga harkar maza. Ba ku babu samari, dan ba zan iya aurawa kowa ku ba, dan bana jin a wannan zamani zan samu namijin da zai iya riƙe min ku yadda nake so. Balantana ma ku samu jin daɗin aure. Da haka da muguwar rawa goma ƙin tashi. Dan zan iya ɗore duk wanda ya ɓata muku rai ko ya musguna muku har sai igiya ta yi rara. Ko da kuwa mijin auren ku ne. So, ku haƙura da auren, shi ya fi alkhairi, ba abin da ba zan iya muku ba. Ko me kuke so, ina ƙara jaddada muku da ku fita harkar maza, dukkansu mayaudara ne. Sannan idan namiji ya wulaƙanta ku, ni fa ba zan iya ɗauka ba, ba zan iya yafewa ba. In kuka mai da hankali bisa ayyukanku, ba irin arzikin da ba za ku tara ba, ba abin da ba zan iya yi ba don ganin kun ɗore cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Ina fatan kun fahimce ni.
A sanye dai ita Halima ta gyaɗa kai, Hanan kuwa da karsashi ta amsa. "Daddy, Daddy, mun fahimta, kuma insha Allah za mu kiyaye. Allah na tuba, Daddy, ni ko a Mexico ban taɓa haɗuwa da namiji ba, musamman wanda ya kwanta min a raina, balantana ma a wata ƙasa wai ita Najeriya. Ba yafi wanda zai ishe ni kallo ba wallahi. Ka kwantar da hankalinka, Daddy na. ‘'Ya'yanka are safe at this side. ‘'Ya'yanka a keɓe suke a wannan ɓangare. Just calm down, okay? There's no problem, Daddy. Daddy, Daddy, yana kuma kai shiru." Nan Farfesa Numan ya ce,
Da kyau, my daughters. Halima, kin yi shiru kina jin mu. Tunanin me kike yi?
Murmushi Halima ta ƙaƙalo wanda iyakarsa fatar bakinta. Kana ta ce, "To, Daddy, me zan ce? Sai dai ce Allah ya taimaka mana wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyanmu. I will work harder yadda ma'aikatan NCC duka za su amince da zaɓinka, su ga cewa ko da gata da ƙananan shekaru, to da cancanta cikin zaɓin da kai musu." Ita dai Hanan dariya ta yi, kana ta ce, "Ha, wai ke Sis Lima, me damuwarki da ma'aikatan ne? Cewa fa duka a ƙarƙashin Daddy suke, ko ba su amince da zaɓin Daddy ba, to sai me? Sun isa su cire mu ne? Ba fa yacce suka iya da mu." Nan Daddy ya ce,
Ya isa Hanan, ya isa. Kin santa akwai concern, ni kuma na san za ta iya, shi yasa na bata. And that is good. Nuna damuwa ga damuwar wasu, balle ma duka ba su da matsala. Your PA will assist you also. Sannan tsohon mataimaki na zai nuna miki yadda komai yake. Ba za ki samu matsala ba insha Allahu. As sharp as this brain of yours, okay?
Halima ce ta yi murmushi da cewa, "To Allah ya taimaka, Daddy, mun gode. Allah ya ba mu ikon faranta maka yadda kake faranta mana." Su duka biyun suka ɗora hannunsa a kafaɗinsa, dama da hagu, yana faɗin,
These are my daughters. Waɗannan su ne ‘ya'yana.
To anan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Soyayya Madararta, inda nake karanto muku shahararren littafin nan mai suna Aure Ko Boko, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su tuntuɓe mu ta comment section. Kana ku yi subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A wannan tasha tamu 'yar yayi mai tafiya da zamani ta.
Ta YouTube channel mai suna Fresh Arewa TV. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa ranku ya daɗe masu sauraro, na bar ku lafiya.